Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku hannu wrapper hand three step, da yake an sha yawan tambaya a cikin group na WhatsApp cewa ya ake wannan hannun. Su muna ta bayani, to su muka ga ya kamata ce mun yi bidiyon ma dai gaba ɗaya da bayani. Farko za a fara ɗebe pencil hand, ma'ana sleeve, pencil sleeve ɗin da ake dogo, wanda akan shi za a ɗaura wannan wrapper ɗin guda uku. So yanzu kamar wannan atamfa ce kamar haka kenan. Yanzu zan ɗibi a wanda zan yi hannu da shi. Yanzu wannan shi ne zan yi hannu da shi, inci shi pencil sleeve ɗin inci 8 ko 8.5, ya danganta da girman wacce za a yi ma ɗinkin. Ya danganta da girman wacce za a yi ma. Yanzu wannan shi ne hannun. Idan kuma ba ma yadi, to ana iya yin shi da yadi, idan ba atamfa ana iya yin shi da normal yadi. Yawwa. To yanzu sai a zo a cire hannun, a mayar da shi tsawonsa inci 15. Gaba ɗaya tsawon hannun inci 15. Ta yadda idan aka zo aka sa peplum ɗin ta ƙasa zai koma inci 22 ko inci 21. Ko mu ɗebe hannun tsawonsa 17. Ga 17 a nan. Mu ɗebe gaba tsawon hannun 17 ko kuma 18. Ya danganta da tsawon hannun wacce za a yi ɗinkin. So wannan shi ne hannun. Bai muku bayani da ku yi saboda kun riga kun iya yanka hannu. Kawai yadda ake ɗaura wannan wrapper ɗin a sama shi kuke so ku sani, da kuma yadda ake yanka rafofin nan sama. Yanzu wannan shi ne hannun. Ita wrapper ta ɗaya za ta kasance a nan, za a jona ta. Wrapper ta biyu kuma za a auna kamar inci 4 ko inci 5 tsakani. Ta biyu inci 5 tsakanin daga nan zuwa nan inci 5. Ta uku kuma ita ma inci 5. Gashi. Yanzu wannan shi ne hannun. So bari mu yanka ita rafofin guda uku da ake yi. So yanzu yadda za a yanka wannan wrapper, yadda ba za a ɓanna yadi ba. Yanzu yadda atamfa take haka, sai a ɗibi yadda kuka san atamfa ku za ta ishe ku. Yawwa, wannan turmi ɗaya ne na yanka gown da shi, gown pieces, to kuma zan yi wannan hannun da shi. Farko za mu ɗebe inci 9.5, inci 9.5 za mu cire farko kenan. Ga shi mun ɗebe inci 9.5, wanda za mu yi wrapper ina ganin guda ɗaya ko biyu da shi. Bari mu gani nawa zai ba mu damar yi. Zai ba mu damar yi mu yi wrapper guda biyu da shi, ba ɗaya ba, wai guda ɗaya za mu yi da shi. Kamar yadda aka lanƙwasa shi ɗin nan, sai kuma bi shi haka. Ina fata an gane. Bayan an buɗe shi tsaye haka, sai a dawo da shi haka. Kamar da yadda ake yanka ainihin peplum ta wrapper riga. Yanzu nan ta hannu ɗaya ce, ta hannu biyu kai, amma ta ƙasa. Kun ga tsawon inci 9.5, haka ma nan tsawon inci 9.5 za a ɗiba. To sai kawai a zo a kuma lanƙwasawa a haka. To daga nan sai a zo kawai a yi mishi round. Duk kun san za ku yi wannan saboda kun iya yanka peplum. Gashi. Sai a zo a cire tsawon wrapper, tsawonta kamar inci 7 ko kuma inci 6.5 ko 7, ya danganta da yadda girman hannun mai ɗinkin yake. Ni nan na ɗebe inci 7.5. So wannan wrapper ita ce wrapper ta farko ta ƙasa hannu kenan. Wannan ta ƙasa hannu kenan. Za a zo a yanke ta a nan tsakiya, sai a zo a yanka nan, kowace guda a yanke nan. Kun gani yanzu wrapper biyu kenan, ta hannu biyu kenan na kowane gefe. To yanzu kuma saura wrapper guda biyu, tunda hannun three step ne. To shi wannan ba za ta kai girman wancan ba, saboda idan ta girman wancan Yadin ba zai isa ba. Za a lanƙwasa shi kamar haka. Kun gani nan ta koma gida huɗu kenan ko? To sai a zo a ɗiba kamar haka. A ɗiba kamar haka, sai a dawo a ɗibi inci kamar inci 7.5. Ta biyu kenan. Ta biyu kenan inci 7.5. Sai a dawo ta uku ɗin kuma. A dawo ta uku ɗin ita ma a ɗibe ta, ita ma ta kai girman ta biyu ɗin, ita ma inci 7.5 kamar yadda aka ɗiba a can. So kun ga wannan shi ne ɗan kwalinta. A yayin da shi kuma wannan shi ne wrapper ɗin guda guda biyu. Kawai sai a zo a haɗe su ko a yanka su daban-daban. Na ga ƙillan a haɗe ba mai ma ɗaya ba. Kamar yadda aka yanka ta farko, ta biyu ɗin ma haka za a yi a yanka ta. Kun gani? Sai a zo a yi ita ma a yi mata, a yi shaping ɗinta. Ita ma wannan a zo a yi mata haka nan. To, kun ga wannan ba girman su ɗaya ba. To sai mu sa wannan ta zama ta biyu. Tsawonta mu sa shi kamar inci 6.5 ko kuma inci 6 da kwata ko kuma inci 6. Ita ma wannan a sa ta kamar inci 6 ko inci 5.5 da kwata. Inci 5.5 da kwata. Sai a zo a yanke, a raba su kamar wajen sa zip, kamar yadda nake bayani. Shi ma duk a zo a yi ƙeta a nan. Idan an ga dama, kowace su za a yi mata landing. Kowace idan an ga dama za a yi mata landing. Idan ko babu dama, babu hali, a sa cotton bias. Idan ba hali, a lahi. Kun gani? To, sai a zo a ɗauko pencil hand ɗin. A ɗauko pencil hand ɗin. Kamar yadda muka ce, aji na farko ita wannan doguwar wrapper. Aji na biyu muka ce a sa inci 5. Wannan inci 5 ɗin ga shi nan. A yi mishi alama. Sai inci 5 na biyu shi ma a yi mishi alama. To sai a zo a yi ƙeta. Alama kenan. So, to ko a sa rula a ja layi, nan ma a ja layi. To, ni ba rulan sawa ba, saboda kar abin ya yi nauyi da yawa. Kun ga layi ya fito. To yanzu wrapper ta farko ga ta an ɗauko. Yadda za a aza ta shine, kun ga daga ta buɗe ko an buɗe ta haka. To za a zo a aza, a fara ɗinkawa daga nan, za a fara ɗinkawa sai ƙarshe. A yi ta tara har sai ya ƙare a nan. Sai ta biyu ita kuma, ita ma a ɗauko ta a aza daga nan. Ita ma a ɗinka a yi ta tattara har sai ta ƙare, ta bi ta hau wannan kenan. Sai ta uku ita ma a ɗauko ta a aza daga wannan ƙeta ɗin, ita ma a ta yin tattara ko ba tattara sai ta kawo nan, sai ta kawo nan dai. Ita ma a birkita. Da an ƙare sai a buɗe su haka, su seti daidai saman nan, sai a ɗinke. A ɗinke su duka. Bayan an ɗinke sai a dawo kuma a haɗe hannun ta birkice haka kenan. Sai a fara ɗinkowa daga cikin wannan wrapper ɗin ta nan, a fara ɗinkowa, a zo a yi shaping ɗin, a zo a fidda faɗin hannu, kawai shi kenan a haɗe. So wannan shine bayani yadda ake wannan hannu. Ni ba zan haɗa ba saboda sai na yi mai hannuwan landing, ya ce kuma wannan bidiyon mu zai nauyi. Amma masu son shiga group ɗinmu na WhatsApp sai su neme mu a 07063797571. Masu neman shiga group ɗinmu kenan. Amma wannan group ɗin sai an biya kuɗin shiga saboda ɗawainiyar da ake yi a cikin group ɗin. To, sai mun sake tare da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.